أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Muhammad Jamil Abubakar, wanda aka fi sani da Albani, kuma an haife ni a garin Samaru, Samarun Zaria, ƙaramar hukumar Sabon Gari. Mahaifinmu wanda ya haife ni shine Malam Abubakar mai 'yan makaranta, ko Malam Abubakar mai almajirai, ko Malam Garba mai 'yan makaranta. Abinda muka tashi muka taras ana yi a gidanmu shine karatun Ƙur'ani, harkan almajiranci, ana karanta Alƙur'ani a allo, ana rubutawa, kuma ana karatun littattafan fiƙihu dai wanda kowa ya saba yi ana yi a gida. Bayan na sauke Alƙur'ani a wajen mahaifina, na fara haddan Alƙur'ani da allo kamar yadda ka sani, kuma a wajen shi na gama. So duk lokacin da nake wannan haddan, ban ma san wani abu da ake ce mata tajwidi ba, sai da muka fara rubutu, muna rubutawa, mun kai hizfi 30. Ban mantawa, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. To nan ne, daga nan ne na san ranar da aka yi mana walima mun rubuta 30, aka yi mana ɗan wake ma aka dafa, in ban manta ba, muka ci, aka shimfiɗa tabarmi. To daga wannan ranar ne na fara sanin wai menene ilimin tajwidi. Abin da ya faru, akwai ɗaya daga cikin yayyina wanda da shi yana karatu a makarantar Alhuda Huda, shine ya fara ce ma akwai wani ilimi na tajwidi. So daga nan na bincikawa zan yi, sai Allah ya haɗa ni da Malam Sa'idu Yunus Zaria, wanda a wajen shi na fara yin hadda ta in ji an ce wai ga yadda ake karatu ma. Zan yi karatu na da riwaya ta Hafsu an Asim, a wajen shi na fara. Bambanta ranar farko da na zo hum fiha khalidun, saboda ni ina karatun allo ne, ba na bambance harufa, ban san bambancin kha da ka ba, sai na ce hum fiha kalidun. Haka na faɗa, na ce kalidun. Ya riƙe hannuna sai ya rubuta min kha, ya ce je ka library kai ta faɗa. Ina jin na kusa awa 2 ina faɗi yadda zan yi iya wannan. So na yi kusan shekara 7 tare da malam, wanda alhamdulillah har ma in ba shi nan nakan ɗauki ni nakan riƙe mai majalisin na Ƙur'ani. Lokacin da na je garin Kano, ina zama a Gadon Ƙaya, muna karatu tsakanin azuhur da la'asar na littattafan hadisi. Sannan nakan je Rijiyar Lemu, lokacin ina karatun Sunan na Imamu Abu Dawud a wajen Malam Aminu Daurawa. Lokacin wannan karatun hadisi kenan, muna karatu a Gadon Kaya, Malam Abdulwahab, Dr. Sani Umar lokacin ya dawo yana karantar da Tajridus Sarih tun farko. Haka akwai Kutubu Sitta da muka sa muna yi lokacin da ni da su. Akwai yaron Malam Abdulwahab, yana zaune dai a gidan Malam Abdulwahab ne. Muna yi a nan tsakanin Magrib da Isha da su Malam Abdullah Usman Gadon Kaya a nan masallacin Usman bin Affan. To amma abin da ya kai ni lokacin shine tafsiri a wajen Malam Jafar. Ina zuwa halartar majalis ɗin Malam Jafar na tafsiri, sannan Asabar da Lahadi muna karatu a masallacin Ɗorayi. Wata rana a yi abin da ya shafi usul ne na usulul fiqh, a yi na hau, a yi wasu abubuwa. Amma lokacin ina zuwa koyan Shatibiya ne a gidan Malam Kabiru, Malam Kabiru na Kano. Gaskiya mun yi gwagwarmaya akan harkar da ya shafi Alkur'ani, musamman harkar musabaka, saboda ni in na ce ita ta haife ni tun da na taso. Duk wanda yake tare da Malam Sa'idu tun ana zuwa har ka zo ka zama alkali, ina jin ina ɗaya daga cikin mutanen da suka fara alkalancin musabaka na local government a jihar Kaduna, wanda shine mataki na farko wanda na yi alkalancin local government. Kusan na kai, zan ce na yi shekara 15 ma ina yi. Sannan aka zo aka yi mana interview za a ɗauki alkalan jiha, kuma shi ma da ni da Malam Abdullahi Abba da wasu malamai mu 10 a cikin wanda aka yi ma interview muka samu. Shi ma ne kusan shekara 8 ina alkalanci na jiha. Sannan kuma in ka dawo maganan shugabanci ne, tun daga yanki na yi memba a kwamitin musabaka na local government, na zo na yi PRO, na zo na yi MC, na zo na yi secretary, na zo na yi coordinator, sannan na zo ma na yi chairman.
Na kwamitin musabaka na local government. Sannan kuma na zo na zama coordinator. Ina jin kusan shekara 9 yanzu ina matsayi na coordinator na jiha na musabaka. Cikin abin da ba zan manta ba, lokacin da muka interview, jihar Kaduna ne aka fara kiran alkali a zaunar da shi a jamai yanda ake jan maɗan musabaka. Haka aka ja mana, aka yi mana tambayoyin tajwidi, aka yi mana tambayoyin tafsiri, wanda ina jin lokacin Malam Sani Bala ne shi ya zo ya jagoranci wannan abun. Bayan nan sannan kuma aka yi mana program wanda yake na musamman. So wannan yana ɗaya daga ciki. Babban abin da nake so shine ya fi bani daɗi kuma ya fi bani sha'awa a rayuwa shine da Allah ya bani iko na kafa makaranta, makarantar Salafiya ko makarantar Makka Academy, wanda take makaranta ce ta boko ko makaranta ce ta Islamiyya ko makaranta ce ta Alkur'ani. A cikin natijar da muka samu da darajojin da muka samu, wanda ni yana ɗaya daga cikin burina da ya fi na fi so a rayuwa, kuma burin da nake roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika mu, wannan shine babban burin na farko, kafa makaranta. Ba wai kafa makarantar kaɗai ba, riƙe makaranta. Saboda makarantar mun tashi ne a gidanmu, dama mun san, kamar yadda na ce maka, mahaifinmu makaranci ne, marubucin Alkur'ani ne, kuma malamin fiƙihu ne daidai gwargwado. So ban so in faɗi fannonin ilimi da muka yi, na dai takaito a nan ne. So makarantar mun kafa ta, kuma kafin yi gidan kaina, alhamdulillah, sai da na kafa makaranta kuma na gina makarantar da gudunmuwar wasu daga cikin bayan Allah. Ko makarantar ta yi albarka, ta samu ɗalibai da yawa, wanda za ga akwai ɗaliban da in ana harkar musabaka ne, tunda yanzu kana maganan 'ya'ya ne da almajirai, ba matakan da ba su samu sun je ba, har musabakoki na duniya. Alhamdulillah, akwai wanda sun je wanda ake a ƙasar Masar, akwai wanda sun je wanda ake a ƙasar Saudiya, akwai wanda sun je wanda ake yi a ƙasar Dubai. Ko kwanan nan ba a daɗe ba akwai ɗalibar mu mace wanda ta je ƙasar Dubai. Akwai ɗaliban mu wanda ta sanadiyan haka ma wasu sun samu scholarship a ƙasar. Akwai wanda yake karatu, ɗalibi ne mahaddacin Alkur'ani, ta sanadiyan Alkur'ani wani ya bashi scholarship, amma yanzu yana koyan tuƙin jirgin sama ne a ƙasar da yake karatu, wanda shi ma mahaddaci ne, ko aure bai ba, sharp jiddan sosai. So da wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da zan ce na tuna ina jin daɗi. Makaranta ce da ta yaya mahaddata Alkur'ani. Kuma abin da zai baka sha'awa, gidanmu babban gida ne, mahaifinmu ne ya yanki wani waje sai ce ku gina makarantar, ina son ko bayan raina Allah ya dinga kai ladan a kabari na in samu wannan. So wannan abun yana mun daɗi a rayuwa, kuma ina jin daɗi, kuma ina alfahari. Ayar da ni tafi bani wahala a Ƙur'ani, fama minkum min ahadin anhu hajizin, ita ne tafi bani wahala. Fama minkum ɗin nan na sha duka, na sha dukan gaske a fama minkum. Ana fama minkum, in na zo sai ce fama min ce karɓa. So na sha duka. Akwai sanda har makwabciyar mu ta fito ta karɓe ni, ya ce no, banni. So wannan abubuwan ina kallon su ne a matsayin so da ƙauna. So ƙalubale, ba za mu rasa cewa mun samu ƙalubale ba, musamman mun taso mu 'ya'yan talakawa ne. Kuma lokacin da nake zuwa karatu a ITN ko lokacin da nake zuwa wajen Malam Sa'idu, ba ni da mashin, abokina ne yake da keke. A keke ne wa'innan tsawon shekarun da nake gaya maka, a keke muke hawa mu je, a keke muke dawowa. Kuma wani lokaci idan muka taso daga keken za mu wuce ABU. Abin da nake ban mantawa shine lokacin ana sai da wani biredi sile 2 da sisi ne ko naira 2 da sile 5, mai irin guda biyun nan. To wani lokaci wannan biredin nake iya riƙewa, shi zan ci da safe in na fita. Dan na fita da safe bana dawowa sai 8. Za mu je mai karatu, za mu shiga ABU ko wani abu haka, za mu zauna mu karanta Ƙur'ani, wannan za mu ci mu riƙe a cikinmu. Kuma in muka dawo za mu ci abinci, amma 8 kuma za mu ɗora. Za mu bi unguwanmu daga bakin dogo ne zuwa ƙarshen gidan Tabinni. Za mu zo muna karanta Ƙur'ani, muna muraji'a, mu fara daga can har ƙarshe muna kai mu dawo. Akwai lokacin da aka yi crisis na Zangon Kataf, sojoji ko ina, amma wa'innan sojojin ba su hana mu kwana a masallaci ba. Muna muraja'ar mu, suna kallon mu, muna kallon su. Kuma za mu fito mu taso daga bakin dogo railway kenan, mu dangana da wannan layin. Haka za mu kai wani lokaci kaga mun yi mu kai har kusan asuba.
A cikin abin da ban mantawa shine a masallacin unguwarmu da an ga kuɗin cizo sai a ce mu muka kawo, saboda kwanan da muke yi a masallaci. So duka akwai irin wa'innan zikiriyat wanda mutum zai tuna. Babban abin da nake jin daɗi nan inda ka same ni ka ganni shine zan ce center ta Quranic Citation Competition, wanda dukkanmu alhamdulillah mu ɗaya daga cikin abin da muke alfahari da musabaka ita ta sa muka yi wasu abubuwa da yawa. Babban ne abin da nake gani gaya a Alkur'ani ba wai na ci kaza ba ko na je kaza ba, shi ba ne gaya. Gayar shine ka dawwama, addawam akan abin da kake yi, kuma ka roki Allah ya sa ka cika rayuwarka akan Alkur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.